Salisu Abdulrazak Sahil ya rasa ka suna Alhaji Sule. Muna ta'aziyya gare shi da iyayensa. Ayyukansa na kware Allah ya karɓa, kurakuransa Allah ya sa can yafi nan. Akwai ɗaya daga cikin matasanmu, Alhaji Mamman Muri, ma yana neman addu'a, mahaifiyarsa ba lafiya, an mata sajiri a ƙasar tahurun insha Allah. Dukka cikinmu wani wanda aka yi da labari, muna ta'aziyya gare shi. Allah ya gafarta wa mamatanmu, ya ji kansu, ya yafe musu, ya sa can yafi nan. Wanda ke da mara lafiya a ciki gaba ɗaya, wanda ke tare da mu a nan ko mai jinmu daga nesa, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Jinya ɗin Allah ya sa kafara ce ta zunubai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dalilin tsarkake rayuwarsu da imaninsu ne. La ba'asa bihi tahurun insha Allah. Gabanin fara darasin, akwai tambayoyi masu ma'ana da suka sawwaka, a fara da su ko?
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yace, injiniya, dan Allah ga tambaya na, in Allah ya sa ka gani ka isar wa malam. Ina roƙon Allah da sunayen sana Alhayyu Alqayyum ya ji kan iyayen malam da na alaramma da na sauran yan uwa musulmi baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum, amin.
Sai yake cewa tambaya ta ita ce, me ya halascin wani mutum ya karɓi kuɗinka yana juyawa, ma'ana yana yin kasuwanci da su, sannan ya ce duk sati ga abin da zai rinka bayarwa? Daga Suleiman a Haruna Taka Lafiya.
Abin da zai bayar din ya faɗa a ciki percentage ko na me, ko ba wani bayani?
Babu wani bayani. Amma zai rinka bada duk sati.
To, abin da za a bayar din shi ya dace ka yi clarify ba ana ɗaukar lokaci mai tsawo wajen bayani, saboda sai an irin waɗannan tambayoyin watakila dole ka fara nisantansu. In mutum zai tambaya, ya tambaye mu yadda za a gane, kuma ya takaita rubutu ko ya zama matsakaici, amma ba zai a yi tambaya a dunkule mu yi ta ɓata lokaci ba. So abin da za a bayar din shi ya dace a sani. A Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, a volume na 14, namba na 318 19, suna cewa idan kasuwanci irin wannan an yi shi a babin abin da ake cewa mudaraba ne, mudaraba Islamic finance ne. In tsarin mudaraba ne ya halatta, in ba tsarin mudaraba ba ne bai halatta ba. Mudaraba yadda yake shine, misali ni da aramma, aramma yana da ɗan kuɗinsa naira miliyan 5, sai ba ni miliyan 5, sai ya ce ni ba kuɗi na a ciki, na juya wannan miliyan 5 ɗin, amma da sharaɗi idan ya ce a cikin miliyan 5 duk wata zan bashi 5% ko 10% ko 20% na miliyan 5, ko kuma ya ce duk wata a cikin wannan kuɗin zan bashi, for example, naira 250,000 misali a duk wata, kaga ya zama kamar 2.5% ko 500,000 5% na uwar kuɗi, a nan haramun ne, saboda ya zama interest. Da ya ban kuɗin sai zama abin da za mu raba ba percentage ɗin uwar kuɗin ba ne, percentage ne na riba. Sai ce ka riƙe kuɗin nan miliyan 5, in duk abin da ka samu a wata kana juya mana, za ka ɗauki kashi 50 cikin 100 kai mai juyawa, ni mai uwar kuɗi zan ɗauki kashi 50 cikin 100. To a nan ya halatta. In muka ci ribar 100,000, zan ba shi 50,000, ɗauki 50,000. In an ci ribar miliyan 1, zai ɗauki 500,000, zan ɗauki 500,000. Kaga a nan ana raba percentage ne na riba, ba wani percentage na uwar kuɗi ba. In na uwar kuɗi ne, abin da za a riƙa bayarwa duk wata a tabbace ke, baya canjawa. In kwa percentage na riba ne, to wata riba watan a samu da yawa, watan a samu me ɗan kaɗan. So kaga bambancin kenan. So ba a wannan agreement na zan riƙa baka riba na uwar kuɗi, sai dai percentage na uwar kuɗi, sai dai percentage na riba. Zai iya cewa kashi 70 nasa ne, 30 nawa ne, yayi. In na amince shikenan yayi.
Sannan kuma a wurin in a cikin mudaraba ne, yadda aka ci riba wataran kuma wataran za a faɗi. Dole ya zama akwai yadda da kaddara cewa wataran an samu, wataran za a rasa. Amma in agreement ne na riba daga percentage na uwar kuɗi, kullum a sama ake kaman aluja. To wannan bai halatta ba. Islamic finance da ya halatta shi a yi shi. Kana iya yin mudaraba, kana iya yin kuɗi daban, mai juya kuɗi daban, amma suna tarayya wajen amfanuwa daga riba ɗin. In a wannan ne ya yi, in kuma a wancan ne na uwar kuɗi, a magana mafi inganci bai halatta ba. Wallahu ta'ala alam.
Sai malam, mai tambaya ta gaba mace ce, take cewa Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ta ce tambayar ta ita ce, tana da set na gold wanda take so ta fitar masa da zakka. A don haka akwai warwaro a ciki wadda ta shiga matsala ta cire ta sayar. To idan za ta fitar da zakka, za ta hada da warwaron da ta sayar ko kuma a'a, sauran wanda ya rage za ta cire musu zakka?
Ita ma tambayar ba ta fito fili sosai ba, zai iya ɗaukan ɗan lokaci kaɗan. A cikin Fatawa Islamiyya akwai fatawai da Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah ya amsa, volume na biyu, shine wanda ya shafi magana akan zakka, don sun fara da arkanul Islam ne. A namba na 85 ya yi magana akan cire zakka da ya shafi zinare da kuma abin da aka sai da zinare don. Abin da yake a taƙaice a amsa shine, abin da kika sayar, dan kunna ko warware ta sayar? Warware ta sayar, sai ta bar sarka. To yanzu issue n a nan shine, na farko dama abin da ake cire zakka na zinare shine wanda ya kai 85 grams approximately. A kiyasa shine duk wanda ya kai 85 grams za a ba da 2.5% ko kuma kashi ɗaya cikin 40 ɗinsa. To da kika sai da wannan warware ɗin, tambayar da za shi ne, kin yi aiki da kuɗin ne kafin shekarar ta zago? Muƙaddara kina zakka a Ramadana ne na zinarenki, sai ya zama a watan Sha'aban gabanin Ramadan sai kika sai da warware saboda buƙatar kanki. Da kika sai da shi sai kika kashe kuɗin, saura wata ɗaya ga lokacin zakka, to anan babu zakka akan kuɗin. Amma inda da kika sai da warwaran kuɗin ajiyewa kika yi, misali a ce naira miliyan 20 misali, sai kai cikin Ramadan, to a nan za a cire wa shi wancan sarƙa na zinaren zakka, kuɗin ma za a cire masa zakka. Saboda me? Saboda bayan kin sayar ya sake wanzuwa har yanzu, kuma daman zinare kadara ce, kuɗi ne, naira da kika sayar shi ma kuɗi ne. So kula ga wannan, akwai zakka a kansa in kin ajiye kuɗin. In ko baki ajiye ba, kin biya buƙata ne kamar yadda kika faɗa cewa wani abu ya taso miki, to a nan iya zinaren da ya saukar za a cire wa zakka, wanda aka sayar ba a cire mar zakka. Saboda me dalili? Saboda daman wannan ai a ka'ida bai daga cikin kuɗin da ke hannunki, don hadisin cewa yi tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, hadisi na 1331. So kula ga wannan, yana Bukhari, yana Muslim. So a kula ga wannan, abin da yake na ka'ida shine sai a kula da kuɗin kin kashe ne, eh, ya cika shekara da kika sayar ko bai cika ba? Bai cika ba, babu zakka. Eh, kin ajiye kuɗin, akwai zakka a kansa tunda ya cika shekara. Sannan in baki da hali a irin wannan hali, zinare idan ya kama mace ya halatta mijinta ya biya mata kuɗin, afuwan, zakka in ta kama mace yana halatta miji ya biya, ba dole sai an sai da shi abin da yake hannu an cire zakkan ba. Ga sarkar ta nan, zakkan sarkan ya kama naira miliyan 2, ya halatta mai gida ce, "Okay, bari in biya miki naira miliyan 2 na zakkan naki." Wannan ya halatta, ana iya biya wa mutum zakka akan kadarar da bai da kuɗi cash da zai biya. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai na ƙarshe yake cewa, "Assalamu alaikum malam, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ji malam da alaramma."
Amin.
Tambaya ta a al'adanta kwana 4 ne. To wannan karan bayan kwana hudun ta yi tsarki, sai wani abu ya dawo. To sai ta yi, shin wanka za ta sake yi, kuma yaya azuminta? Sako daga mai ƙaunar malam da masa fatan alkhairi a koda yaushe.
Dogaro da hadisi na Ummu Atiyya radiyallahu anha, hadisi riwaya na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alaihi cikin Sunan, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da ingancinsa, zai zama hadisi na 307. Ummu Atiyya radiyallahu anha tana cewa kunna la na'uddu ba'da kunna la na'uddu al-kudra wa sufra ba'da tuhuri shay'an. Mun kasance idan tsarki ya zo mana ba ma irga wani abin da ya biyo bayan wannan al'ada tamu, ko da kalansa ya zama brown ne ko kuma ya zama yellowish, wato abin da ke kama da ruwan ɗorawa, ba ma damuwa. Ga wannan hadisi da sauran hadisai, malamai sun ƙara juna ilimi. Kin ce kwana 4, akan shin al'ada ta mace tana da mafi kuma da mafiya yawan kwanaki ko ba ta da shi. Wasu ma wuni da dare, mafiya yawa wasu sun ce kwana 13, 14, wasu sun ce 15. Jumhur sun tafi akan kwana 15 ne. Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa ya yi magana mai tsawo a volume na 12, namba na 237, yana cewa a magana mafi inganci al'adar mace bai da mafi kankantan kwanaki, bai da mafiya yawan kwanaki, a magana mafi inganci. Don da Allah ta'ala ya kira maganan al'ada, bai kira kwanakin da ya kiyasce ba. Yadda al'ada ke da alaka da azumin mace da ainihin sallarta da kuma aikin hajjinta da ibadu da yawa, muhimmancin ya kai inda iya da muhimmanci a sanya da an kiyasta mana. Sai da suka zo da an samu sun yi bayanin karki yadda ki wuce kwana kaza. Kula ga wannan, sai ce babu mafi kankantan kwanaki. Amma malamai sai suka ce idan mace ta yi kwanaki, misali kin ce kwana 4 kike yi, to yanzu sai kika yi kwana hudun kin nan, sai al'ada ta ɗauke, sai aka yi wanka aka fara ibada, sai ta dawo. Fahimtar farko na malamai suka ce sai ki duba daga ɗaukewantan nan zuwa, daga yinta da kika yi zuwa ɗaukewanta zuwa dawowanta, ya kai kwana 15 ko bai wuce ba. Misali ya zo kwana 4, sai ɗauke kwana 10, sai dawo bayan kwana 3, ga 4 ga 10 ga 3, ya zama nawa? 17. Suka ce wannan bai da alaka da al'adarki, kawai wani abu ne na daban. In ku ya dawo gabanin nan kwana 15 bai ci gaba, suka ce to za a ce asalin tsohuwar al'ada ce bata kare ba. Amma abin da ya fi zama shine al'asul, kuma ya fi zama shine aqrabu ila sawab. In muka duba littafin Dima'u Tabi'iyya lin Nisa na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi, littafi ne da bai da girma amma duka yana da muhimmanci akan matsala na al'ada na iyaye mata. A babi na biyu da na uku da na huɗu ya yi magana akan waɗannan masail ɗin matuƙa da gaske. Abin da ke da muhimmanci da zai taimaka miki shine ki bambance, dole ki samu ilimin bambance al'ada da istihada, wato na cuta, wanda in ya zo al'ada ne da kuma wanda in ya zo na cuta ne, saboda sukan zo kusa da juna. Akwai alhaid, akwai al-istihada. Alhaid shine asalin al'adar ki, al-istihada kuma wannan na cuta ne yake biyo bayan me? Bayan na al'ada. Don abin da mata suke guda uku ne: akwai wanda ke zuwa shi na al'ada ne, akwai na istihada na cuta ne, akwai na nifasi na haihuwa ne ko kuma bari ne. Waɗannan su ne guda uku. So in al'ada ta ƙare, ana samun na istihada na cuta. Sai ki gane me bambancin su, sai ki ga wannan da ya dawo ɗin irin na farko ne ko na biyu. Shi na al'ada na farko, abin da ake iya gane shi da shi, yana zuwa baƙi ne ko kuma red red black black, wato sai a gan shi ja amma mai rinjayen baki. In kin ga baki ko kuma ja da baki a haɗe, to al'ada ne. In kuma ya koma kore, to afuwan, ya koma ja, to ja kuma na istihaba ne, na cuta ne, ba na al'ada ba. Sai na biyu, na al'ada ana samu iya zuwa da kauri, sannan mafiya yawa ya fi tunkuɗowa da yawa. Amma na istihaba na cuta yana zuwa siriri ne, don shi daga hanya ɗaya yake zuwa. Sai na uku, wanda yake na al'ada yakan zo yana da hamami. Hamaminsa za a ji is offensive haka, in ta shinshina za ta je da tsananin hamami. Amma na istihada bai cika zuwa da hamami ba. So sai ki duba wanda ya zo ɗin da wanne ya kama.
Idan ya zo da gaggawa sai zama ya yi kama da na al'ada, to akwai kyakkyawan zaton na al'ada ne, sai ki bar ibada. In ku ya ɗauki wasu daga cikin biyu daga cikin siffofi guda ukun nan, to ana rinjayar da shi akan na cuta ne, ba na al'ada ba ne, sai ki ci gaba da yin ibadanki. Kuma lokacin da ya ɗauke na farko, ki duba ababe biyu. In ɗayan biyu ya faru, akwai kyakkyawan zaton cewa ya ɗauke, wanda ya dawo bayansa istihaba ne. In kwa ɗayan biyu bai cika ba, to mai iya daman bai ƙare ba ne ya dawo daga baya. Na farko shi ne a samu aljufuf, bushewan gaba. Idan wannan ya faru, gaba ɗaya bushe, to yana nuna cewa al'adar ta ɗauke, wanda ya biyo bayan istihaba ne, cuta ne. Fari yana fitowa, to in ya biyo bayansa fari, ya bayyana wancan ya ɗauke, abin da ya dawo baya akwai kyakkyawan zaton na cutarwa ne. In ku farin nan bai zo ba kuma ba a samu bushewa ba, ɗan jinkiri ne kawai na al'adan yayi, bai kare ba. Wallahu ta'ala a'alam. Ina fatan wannan bayanin ya wadatar ko? Amin. A rama za mu tashi a aya ta 7 insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Jazakumullahu khaira. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur, nasiban mafruḍa. Allah ta'ala ya ce lirrijali, ana ba wa maza, nasibun, rabo, mimma taraka alwalidan, cikin abin da uwa da uba suka bari bayan sun rasu, wal aqrabuna, da makusanta, ana ba da rabo su ma gare su, walin nisa'i, haka ga mata, nasibun, ana ba su. Me kenan? Mimma tarakal walidan, cikin abin da uwa da uba suka rasu suka bari. A cikin wannan wal aqrabuna, da makusanta, mimma qalla minhu, cikin abin da ya zama kaɗan, au kathur, ko yayi yawa, nasiban, wannan rabo ne, mafruḍa, da aka farlanta shi a bayar. Wannan aya, babban darasin da take karantar da mu, tana bata wani aiki ne da musulunci ya samu a jahiliya ana yi. Abin da ake a jahiliya shine a iyaye mata ba a ba su gado idan babansu ya rasu ko mamansu ta rasu. In aka gama yi miki gata, shine kika yi sa'a ba a sa ki a cikin kayan gado a raba da ke ba. Amma asali gadon ma ana iya rabawa da su. Akwai abin da suka yi a jahiliya mai ƙazanta, to the extent that ana iya raba mutum, babansa ya rasu, a raba gado da a saka uwarsa a gadon, a raba, sai a ba wa ɗa uwarsa a matsayin gadon babansa ne, sai ya je ya ajiye ta a gida kamar iyalansa, yana iya mu'amalan aure da ita. Uwar da ta haife shi. Ai wannan in ya fi ɗan wake, to ya fi ɗan wake damawa. Musulunci ya zo ya samu mata ba a ba su gado. Wannan kuma ba wai addinai ba, in ka ɗauki ancient Greek civilization da ancient Roman civilizations, Waɗannan guda biyu, duk da wai ana ga civilization ne, shekaru dubbai da suka wuce mace ba a bata gado. So da haka Musulunci na cikin matakan farko a duniya na 'yanta mace. Na farko 'yancin shine Musulunci bai yadda a raba ta a gado ba. Na biyu, sannan ita ma tana da haƙƙin sai an bata gado. Kuma haƙƙin a bata gado a matakai da yawa. Idan tana 'ya babanta ya rasu, matuƙar 'ya ce tasa, dole sai an bata gado. Na biyu, tana uwa, uwa sai an bata. Kaga kenan 'yanci yanzu ya na cin gado, uwa na cin gado, tare kuma da banatul ibn, su ma akwai halin da suke iya cin gado. So sai Musulunci ya yanta, sai ya ce a'a, yadda ake ba wa maza gado tun a jahiliya a hana mata, to yanzu maza suna da rabo, mata suna da rabo, ba za a hana kowa ba, kowa yana da haƙƙi. Shi yasa duk wanda ya zo ke ce maka wai addini Musulunci ya tauye haƙƙin mata, ɗayan biyu: ko bai san addinin ba, ko kuma son rai ya hana ya yi wa addinin adalci. Amma babu wani wuri ɗaya da addini ya zo ya ce mace na da haƙƙi a tauye mata. Mace da aka maida ita kamar sarauniya, albashinta in tana da shi nata nata ne, naka na menene? Naku ne.
Baki ɗaya.
In tana jaura a gida, ribarta nata nata ne, naka fa naku ne. Idan ita tafi kowa kuɗi a garinku ko ƙauyenku, matuƙar ta ba da kanta gare ka na iyali, ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka ba da masauki, ka ɗan ba ta pocket money, duka haƙƙinka ne. Natan nan nata ne, naka kuma naku ne. Ba da Allah, wani gata ya wuce wannan? Kuma addinin ya zo je maka matan nan ba koce mamarka ce, ga haƙƙinta a kanka, sanda aka kira haƙƙinta sau uku gabanin a kira na babanka. Don haka gold medal nata ne, silver nata ne, sai kuma me? Bronze nata ne, sai na ƙarshe tukunna shine aka ɗauka aka bawa baban. In kuma gada maka ce premium nata ne, gold nata ne, silver nata ne, sai na ƙarshen aka ce an bashi, tare da ba walakantar da shi aka yi ba. A me dalili? Saboda mace ta fi bukatan mai tallafa mata da mai kula da ita da mai ɗaukan hidimarta. Yanayin jikinta, in ka ga tsarin jikin, jiki ne na jin daɗi. To yasa ake so ko ina take zama akwai wanda aka ɗora wa nauyin ya ɗauki nauyinta. Babanka na raye ya ɗauki nauyin, yana rasuwa kana saurayi, sai ga duk hidiman mamanka yanzu ya dawo kanka. Ko da baka yi aure ba, za ka ga kai ne mai nemowa ka kawo mata, saboda yanayin jikinta na sarauta ne, na jin daɗi ne, na morewa ne. Amma in ka ga jikin namiji, ai ka san daga ka gani ka san ɗan wahala ne. Yadda aka kera mu, kana dubawa ka san dama akwai burbuɗin mu sha wahala. Shi yasa ita namiji, mace yanzu misali in ta cika ƙarfi is dangerous. Ka riƙe mace kan murɗa ta tsaya ka gagara juyawa, dangerous ne. Amma kada riƙe haka sai ta faɗi, to ado ne ga mace. Amma namiji da daga ya zama lange-lange, in ka taɓa sai ya faɗi, sai a ce kamar ɗan daudu.
Na gane.
Amma ka zo ka dake shi ka koma baya ka faɗi ka gan shi a tsaye, to shi ado ne. Shi wannan ƙarfin ka gan shi yadda ka san ice, in ya tsaya, in ya fusata ka ga ana watsiya, to namiji kenan. Amma mace ta yi ka ga an watse, to is dangerous. Yanayinta ba na wannan ba ne. So, wannan yanayin halittanta, to halitta ne na queen, halitta ne na sarauniya, halitta ne na princess. Shi yasa ake so duk hidima ku kare a kansu. Yanzu duk da barbarunka, kai ne kasuwancin kaza, kai ne buga-bugan kaza, kai ne sayo kaza, kai ne aikin kaza, duk menene ka nema ka kai gida. In ka kai gidan, wa zaka bawa? Ita zaka bawa. To wannan a ce wai addini bai mata gata ba? Kai kana nan duk hidima ta kare a kanka, kai ne noman rani, kai ne noman damuna, kai ne dan ka noma, kai ne dan kaza, duk ka kare a cikin bala'i. Amma duk ita kake yi wa, ita kuma tana zaune a gida. Wata ma an kawo gidan tana da mai dafa mata, akwai mai wanke-wanke, akwai mai shara, ba irin yadda iyayenmu masu kai ta yi ba, Allah ya ji kansu. Tana da mai mata wanke-wanke da shara, haka sai ta harɗe ta zauna. Yaya, kun gama wanke-wanken? Eh, to shikenan, me ya saura? Kun dora kaza? Okay, to bayan 30 minutes a zo kuma in faɗi me za a dora. Ba haka ake yi ba?
Haka ne.
Wai wadda aka mata wannan, wai ita ma ta yadda wai cewa wai addini bai mata gata ba.
Allahu akbar.
Wai ita ma wai ta yaudaru cewa addini bai mata gata ba. Ai addini Shi yayi wa mata gata, gata na fitan hankali. Shi yasa Allah ya ce lirrijali nasibun. Maza, ar-rijal jam'i ne na rajul, rijal ya zama jam'u taksir ne. Nasibun, suna da rabo. Nasibun shine hazzun, suna da hazzun, rabo da za a ba su. Mimma tarakal walidan. Lirrijali me matsayinsa a nahau? Lamu tamlik. Shi ar-rijal fa?
Majrur billah.
Ar-rijal asali shine me? Shine khabar muqaddam. Nasibun din shine mubtada muakhar. Asalin maganan nasibun lirrijali ne, za a ba da rabon gado ga maza, mimma daga cikin taraka, abinda iyaye suka bari, shi ake cewa me? A tarika ake faɗansa, abinda aka bari. Wanda alwalidan, walidan shine a matsayin fa'ili, kuma ya zama musanna ne. Baba a ce alwalidu, mahaifiya a ce alwalida. In an haɗa su su biyu sai a ce alwalidan. To tun da ya zo alwalidan, ya zo a matsayin fa'ili ne. Taraka alwalidan, taraka fi'ili ne ma bi, walidan ya zama fa'ilun marfu'un bi ish?
Bil alif.
Bil alif li'annahu ish?
Musanna.
Musanna ne. So tunda a musanna ne, musanna yurfa'u bil alifi, yunsabu wa yujarru bi ish? Bil ya. So daka mimma tarakal walidani, cikin abin da uwa da uba suka bari na gado, to ɗa namiji ana bashi. Wal aqrabuna, da makusanta. Makusantan nan ba sai aka ce al aqrabuna ba, a ce al aqarib ba. In an ce al aqarib su ne makusanta, al aqrabuna makusantan makusanta. Wato a cikin makusantan ma, to makusantan. Shi yasa aka ce al aqrabuna don ismu tafdil ne. Wato a makusantan naka, makusantan makusanta su ne al aqrabuna. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da ya zo raba gado, sai ka ga yana raba biyu: akwai rabawa bil fard, akwai rabawa bil ta'sib. Rabawa bil fard shine wanda nassi ya kira rabonsa da za a bashi, kaza da kaza da kaza nasha ne. Bit ta'sib kuma an kira a bashi, amma ba kira percentage ko kuma 1 over 2 ko 1 over 3 ko 1 over 4 ba. To shi yana gado ne bit ta'sib. So haka a cikin abin da iyaye suka bari ana bawa ɗa namiji. Wal aqrabuna, cikin abin da ƴan uwa su ma suka bari, wanda suke magadan mutum da duk inda aka je aka zago makusanta sai an ba su gado. Mutane biyar ne da ba a taɓa kange su, su ba yadda za a yi karasu in dai suna a cikin imani, sun yadda da Allah, kuma ba su suka yi kisa suka zama sanadin barin ka duniya ba. Don wanda ya kisa ba a ba shi gadon wanda ya kashe idan an samu ganganci a ciki. Ko ɗanka ne ya kashe babansa, ba za a ba shi gado ba. Amma kuma baban zai iya gadon ɗan. Shine ɗan ya harbi baban, gabanin uban ya rasu kuma aka buge ɗan, shi ya mutu. To a nan sai ran sai ya fita gabanin na baban bayan ya harbi baban. To a nan baban zai ci gadon ɗan, saboda ɗan da ya kisan ya riga baban tafiya. Guda biyar ɗin nan, na farko akwai uwa, na biyu akwai uba, na uku akwai ɗa namiji, na hudu akwai iya mace, na biyar akwai ahadu zaujeni, miji da mata. Shine in namiji ne to zai waɗannan zai shiga cikin mai gadon matarsa, in mace ne ta shiga cikin masu gadon miji. Waɗannan biyar a kowane hali, matukar suna cikin imani kuma ba su yi kisan kai na wanda za a gadan ba, suna cin gada. To shi yasa cikin al'aqrabuna su ake kira, su ne ba a musu hijabi, wato ba wani wanda zai zo ya sha makance su a ce banda su a gado. Duk inda mutum ya rasu, matarsa ko matansa za a ba su, ɗansa namiji iya da shi, yarsa mace na da shi, sai kuma gaba uwa uba akwai uwa da uba. Mafhum? To su ne asalin al'aqrabuna da ba a kare su. Amma akwai wanda ake iya kangewa, shine in uba yana raye ya sha makance babansa, in ya rasu to babansa na zuwa matsayinsa. Idan ɗa yana nan, a wani hali zai karba, a kowane hali zai karba. In ya rasu to akwai kuma inda in an rasa ya za ta zuwa ga ɗan ɗa. Amma in babana nan ya sha makance ɗansa. So amma waɗannan biyar su ba a sha makance su. Mafhum? Tayyib. Su ne wal aqrabuna. Su ne sai aka ce al aqrabuna, ba ce al aqarib ba, saboda makusantan makusanta ne. Haka walin nisa'i, haka ga mata.
Nasibun, akwai rabo, ai nasibun ne lin nisa. Shi ma'anan muftada da khabar ne, sai zama muftada mu'akhkhar da kuma khabar muqaddam a nahawu kenan. Mimma tarakal walidan, cikin abin da uwa da uba suka bari, wal aqrabuna, da makusantan makusanta, mimma qalla minhu aw kathur, duk kankantansa kuma duk yawansa. Abin da wannan yake bayyana mana, a ka'idan gado ba a sha makance wani dan ƙarancin dukiya, sai dai in mutum ya ce ya yafe. Yau idan mutum ya rasu ya bar naira miliyan 10, za a raba waɗannan duka. Idan abin da ya bari naira 1,000 ne, to ita ma 1,000n duk wanda ke da haƙƙi sai an bashi, sai dai in ya ce ya haƙura. A 1,000n nan sai a zo a ce kaza na uwa ne, kaza na uba ne, kaza na mata ne, kaza na ɗa ne, kaza na ya ce, kamar yadda za mu yi bayani insha Allah ta'ala nan gaba. So da haka mimma qalla minhu aw kathur, duk abin da yake kaskancinsa da kuma duk yawansa suna da gado, haka sai an ba su. A nan wurin ayat ta kawo bayanin mujmal ne, ba ta yi tafsilin me rabon da za a ba su ba, saboda iya daga cikin khitab na Qur'ani shine sai ya kawo maka abu mujmal gabanin ya kawo, wato mujmal sai ya baka a dunkule, gabanin gaba ya baka shi a details, a bayani ka fahimta. Irin wannan ne 'yan jaridu ke kwaikwayo a iya magana. Sai a zo a ce maka, sai a ce "A senator passes away" a heading din. Wannan ya tilasta sai ka buɗe labarin ka karanta ka gane wane ne ya rasu. Sai a baka headline kawai. Amma inda ce aka yi senator wane da sunansa ya rasu, baka da bukatan ka shiga cikin news, sai ka ce wani na riga na sani, shikenan ka wuce. Amma da aka baka sunan a dunkule, ba haɗu waye a ciki ba, kuma wanda suke da matsayin suna da yawa, akwai former, akwai serving, kawai sai aka faɗa, to kana so ka san waye, to sai ka shiga labarin. To wannan shine usulubin da Qur'ani yayi. Za a ba wa namiji da mace gado, amma ba a gaya maka me rabon su ba. Kawai sai aka yi shiru, ɗa yana da shi, ya tana da shi, to me rabon? In ka ɗauki zahirin ayi sai ka ɗauka rabon daidai wa daida ne, amma in ka shiga wasu ayoyi sai ka ga akwai bambanci. A rama babu misali ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Wannan misalai biyu a ran mai babu da ke da munasaba inda Allah ya tafsilin na farko aya ta 11 a cikin Nisa'i da ya ce yusikumullahu fi auladikum, a nan sai ce lizzakari mithlu hazzil unthayaini, namiji da yana bashi rabon mata biyu. Fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mithlu hazzil unthayaini, shi ma a Nisa'i can ƙarshe aya ta 176. Kaga a waɗannan guda biyu Allah ta'ala ya riga ya bambance mana yadda za a bayar. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ce nasiban, rabo ne, mafruda, wanda aka farlanta shi. Saboda me yasa? Ai shi gadon ana ce masa alfardu ne, iliminsa sai a ce ilmul fara'id. So shine nasiban mafruda, abu ne gado da Allah ya riga ya raba shi da kansa, ba a bar ku da hankalinku ku raba ba. Hikimar da ya sa shari'a ta ce a ba wa namiji rabon mata biyu, yanzu kaddara, Allah ya kiyaye, mahaifinku ya rasu, an raba gado, kai sai ka samu naira miliyan 2, yayarka ko kanwarka ta samu miliyan 1, misali nake bayarwa. Tana karɓa sai jarrabawa ya faru, mai gidanta ya rasu, za ta ci gadonsa. So in ta bar gidansa za ta koma gidanka, za ta zo ta zauna. Idan babanku ya rasu, yan uwanka da suka ci gadon su matan ƙarƙashin ka za su dawo su ci naka nan. Wannan biyun da ka karɓa, da kai da su ya zama naku gaba ɗaya.
Na lura. Allahu akbar.
Saboda nauyin kanka zai dawo. Yau idan babanku ya rasu, da yayunka mata da kannanka, in kana da ɗan rufin asiri da tausayi, to duk kuma nauyinsu ya dawo kanka yanzu ya zauna. In mazansu suka rasu, to kuɗin makarantar 'ya'yan ma sai an kawo maka, sai ka kai tallafi, a kanka zai dawo. Shi yasa duk abin da shari'a ta yi akwai hikima a ciki. Kuma babu dama ka kore su. Yayarka ce, watakila ma wata ta yi aure ba haife ka ba, amma ran da auren ta ya rasu, gidanka za ta zo ta zauna.
In ta samu sabon bazawari kuma kai za a zo a samu yanzu ya zo kuma kayan ɗaki ma sai ka tallafa mata.
Allahu
Kuma miliyan ɗinta nan tana nan ta murkushe kayanta ta yi shiru. Naka kuma fa sai ku haɗu ku murkushe shi baki ɗaya.
Hadda ita.
Jama'a, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Shi yasa duk abin da shari'a ta yi akwai dabara a ciki. Shi yasa Allah ya ce nasiban mafruḍa. A hadisi Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, wanda hadisi ne mai matuƙar muhimmanci a raba gado, mu iya mu ci gaba da bayani a kansa a wannan sura din har mu kammala maganan gado insha Allah. Yana cewa alhiqul fara'id bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakar.
Zakar. Na'am.
Wannan hadisi yana Bukhari, iya Muslim. Muslim ya kawo shi hadisi na 1615. Ya ce ku riƙa sadar da gado zuwa ga ma'abotansu, abin da ya saura sai a bawa closest ɗa namiji ko ɗan uwa namiji.
Na'am.
So a riƙe hadisin, insha Allah ta'ala za mu ci gaba da bayani a kansa. Don haka nasiban rabo ne mafuruza wanda aka farlanta. Iya daga cikin usulubin Qur'ani shine ba a ce ga wanda ya farlanta ba, amma kai ka san waye farlanta. Shine wai akwai ka'idar abin da ya zama an san shi ko ba a faɗa ba, to faɗansa ba dole ba ne. Na ce jiya da na tashi ina magana ban kammala ba, dan ce kawai ina bukatan aya, sai ya kawo mun ayar. Ko ban kira suna ba, wa ka fahimta? Shine alaramma shi ya kawo ayar, ko ban kira suna ba yayi. Shi yasa aka ce nasiban mafruza, rabo ne da aka farlanta, amma ko ba a ce waye farlanta ba, ka san Allah ne yayi. Dan daman Qur'ani din saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala, magana ce tasa subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. الله يتي وإذا حضر القسمة, idan suka halarto wajen rabo ɗin, suwa kenan? Ulul qurba, ma'abota kusanci, wal yatama da barayu, wal masakin da talakawa, farzuquhum minhu, ku san musu, ku azurta su daga cikin abin da ake raba din. Sannan bayan nan sai ku yi me? Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sai ku gaya musu magana wacce take mai kyawu, sananniya, mai daɗi. Wannan ayar, abin da malamai suke faɗa, hatta Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah yana cewa wannan aya na kama da ayoyi na Qur'ani da ko ba su ce maka abu ga yadda ake yin sa ba, kana fahimtar cewa ashe haka ake yin sa. Wato abin da ayar nan ke faɗa shine cewa lalle ashe a da idan za a raba gado ana ɗayan biyu: ko a tara mutanen anguwa su ga rabon da aka yi, ko a tara 'yan uwa su gani. Shine rabon gado ba a ɓoye ake yin sa ba, ana yin sa a bayyane ne. Duk wanda ya zo ba a ce a fita, ba ma so ka zauna a wurin, matuƙar ɗan uwa ne, don ana buƙatar yawan shaidu a kai. Wato rabon gado iya so a samu ilani, kada a je a ba wani gidan wani ya zauna a cike ce an ba da gida mai ɗaki kaza wa Muhammadu, amma kaninsa ne Abdullahi ke aure. In ba shaidu, toran da Muhammadu bai nan, sai Abdullahi in babu imani sai ce ai gidansa ne. To amma aka yi a gaban jama'a, kowa san gida kaza na wane ne, gona kaza ta wane ne, tinkiya kaza na wane ne. To ko da an samu saɓani, akwai jama'a da yawa da suka ga me za a yi aka yi, za su ce a'a, ba fa haka aka yi ba. Shi yasa anan sai Allah ya ce in ana idza hadara al-qismata, idan suka halarto qismata, ai shine qismatal mawarith. Idan aka samu ulul qurba, yan uwa na jini sun zo, da miskinai da marayu sun zo, ba a ce a kore su ba, sai aka ce a cikin rabon gadon ma a dan san musu suma. Wanda yake bayyana cewa idan aka samma waɗanda suka zo ganin rabon gado ɗan kaɗan, ɗan transport money ko ɗan token da ake iya bayarwa, ko abin da Turawa ke cewa ɗan tips, irin ga dai ɗan naira 5,000 5,000 a transport a je gida, babu laifi. An raba kuɗi naira miliyan 50 gado gare su, a ciki sai aka ware 50,000, sai aka ce waɗanda suka shaida ba da ɗan ba su kaɗan kaɗan, to yayi. Amma kar fa a zo a ce kuma kuɗin miliyan 5 ne, wanda suka shaida suna da miliyan 2.
Magada miliyan 3, to a nan bai yi ba. Abin da ake bayarwa irin dan tips ɗin nan ne. Dan dai dan tun da kun zo, ga dan naira 3,000, wa da 4,000, wa da 5,000, wa da daga ƙauye ma ya zo aka yi kaza da shi, to za ka koma ƙauye, to ga naira 5,000, a wane ga 1,000, wane kan ma'ainan kusa ne, to ba shi naira 500 ko dan dibino a saya ai buɗe baki. To sai Qur'ani ya ce irin dan tips da ake bayarwa a cikin babu laifi. Wa idza, idza ɗin nan menene?
Zarf. Na'am.
Na'am, wa idza yana iya ɗaukan zarf, iya ɗaukan kuma sharaɗi, duka biyu yana iya ɗauka.
Na'am. Na'am.
In ka ce zarf ne, ya zama wanda suka zo wurin, zarful makan, kuma yana iya ɗaukan zamanin ma. Amma in ka ce wa idza hadara, kaga ya zama sharaɗin shine halartar nasu.
Hadara, na'am.
Don haka wa idza hadara alqismata, qismatan shine maf'ulun bihi din. Amma a nan sai aka jinkirta fa'ili. Ina fa'ili? Ulul qurba wal yatama wal masakin su ne fa'ilan. Don haka alqismata shine maf'ulun bihi. So da kan kace hadara, kaga fi'ili ne mai Madi mabniun ala ish?
Madi. Fath.
Fi mahalli Mabniun ala al-fath kawai.
Ba ma.
Kaga alqismata maf'ulun bihi mansubun. Ulul qurba kuma shine fa'ili. Ina kuma zammar tasa take? Wawul jama'a. Ya dace zama yana da nunun, to ina nunun din?
Hasfun nun.
An yi hazfin nunin. So da aka hazfin nuni din shi ya tabbatar da shi haka. Ya zama ulul qurba wal yatama, shi kuma nan ne ake kaddarawa alal alifi, wal masakinu kuma me ga ta nan zahiri.
Na'am. Allah shi gafarta.
So da haka idan aka zo raba gado, a wajen rabon sai makusanta da marayu da yan uwa suka zo suka shaida, to su ne fa'ilai din. A wannan wuri Allah ya ce farzuquhum minhu, farzuquhum minhu. A wannan wurin ku azurta su daga me? Daga gare shi. Sai Allah ya ce minhu. Shin daga cikin kuɗin za a ba su ko kuma daga wani kuɗi na daban za a ba su?
Daga kisma.
Hmm? A magana mafi inganci zai koma kan gadon ne. So ana ba su daga kuɗin shi, zai ce minhu, daga gare shi. Amma a can baya sai ce wala tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, sai ce farzuquhum fiha, bai ce minhu ba. Nan ma akwai aya ta biyar da muka yi a jiya, sai ce farzuquhum fiha, a nan sai ce min. Me yake nufin fiha? Fiha abin da ake nufi a wurin shine in kana juya dukiyar marayu sai suka zo neman kuɗin abinci da kuɗin makaranta, to ka yi ƙoƙari ya zama daga cikin ribar kuɗin da ke hannunka ake sayan abincin da kuɗin makarantar, ba daga uwar kuɗin ba. Shi yasa aka ci farzuquhum fiha, ai a cikin wannan tijara da kake yi daga nan zaka cire ribar ka ba su. Kar kai ta ba su uwar kuɗin ka bar kuɗin ya ƙare. Fiha daga ribar nan, warzuquhum minhu kuma daga cikin kuɗin gadon ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So daga dan wannan tips da ake bayarwa, dan kuɗin transport wanda suka zo, daga uwar kuɗin gado ake barawa. Wannan aka yi bai zama an ci dukiyar marayu ba.
Allahu
Insha Allahu ta'ala. Kuma Allah ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Bayan kun yi wannan kuma ku gaya musu magana mai daɗi. Wanda yake bayyana maka magana da za ka gaya wa su za ga magana mai daɗi, waɗannan ulul qurba wal yatama wal masakin, makusanta da marayu da talakan da suka zo. Me dalili? Mutum ya zo a gabansa an raba naira miliyan 50, wane ya sami miliyan 5, wane ya ta sami miliyan 2 da kaɗan, wane ya samu miliyan kaza. Shi sai aka ɗauka kuma wanda ya rasu nan wansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, sai aka ɗauki 5,000 aka bashi, saboda shi yanzu bai daga cikin magada. Mun fahimci maganar?
Na'am.
Ɗan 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 ƙaninsa ya ci miliyan 5, shi da yake wan mamaci ɗan bashi naira 5,000. Kaga ai ya canci a cewa na ku yi haƙuri, kun rasa ɗan uwa. Don Allah wannan a ɗan rage hanya shine ku gaya musu magana mai daɗi.
Na lura.
Saboda matsalar gado, wani wanda ke nesa zai zo ya amfana fiye da wanda aka haife ku tare da shi. Hassan da Usaini ne, rana ɗaya aka haife su. Yau Hassan ya rasu, iyalin Hassan na iya samun naira miliyan 10 a gado, amma Usaini da suka zo duniya take bai da naira 10,000. Saboda me? Saboda me? Saboda iyali da 'ya'ya da iyaye sun sha makance shi, bai da rabo a ciki. Shi yasa Allah ya ce duk da haka zai ji raɗaɗin rasa ɗan uwansa, kuma ɗan abin da aka raba ma shi bai da rabo a ciki.
Sai aka ce ku ɗan miƙa musu ɗan tips ɗan kaɗan, ku ce da Allah ya haƙuri, addini ne na Allah, haka ya tsara, ba son mu ba ne.
Na'am.
Ko duk duniya aka baka Usaini, wallahi ba za ta magance raɗaɗin rasa Hassan ɗinka da kai ba.
Na'am.
Ba za a magance ba. Wance ki haƙuri, kin rasa kane, kin rasa wa, ko duk duniya aka baki ɗan uwanki ya fi miki. So wannan kuɗin ba wani abu ne, kawai dai ɗan abu ne da aka ce ku ɗan rage hanya in za ku koma gida.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce duk da kun ba su, ku bi bayanta da kyautata magana.
Na'am.
Saboda me? Saboda a ciki su suka fi kusanci da jini, amma tsarin Allah kuma sai ya ce a ba wa mace da 'ya'ya fiye da nasu. Ai daman yan uwantaka, mutum ya kalle ka ya ce wane cikin umma na ne, uwa ɗaya uba ɗaya ake, babu dangantaka ta jini da ya kai uwa ɗaya uba ɗaya.
Allah. Na'am.
Kuma a zo wanda kuke uwa ɗaya uba daban-daban, a wani halin wanda kuke yan uba da shi sai ya ci gadon ya kuma sha makance yayanka da kuke uwa ɗaya uba daban-daban kuma.
Na'am.
Kaga ai ya dace a mar magana mai daɗi.
Gaskiya.
Saboda a shari'ance sai ka ga ɗan uwa na wurin uba kaɗai ya fi fawa, amma haƙiƙanin ƙauna fi sabilillah sai kamar ɗan uwa na wurin uwar ya fi maka.
Na'am. Janibul ummi arham.
Shi yasa, saboda wannan yasa wanda kuke uba ɗaya ma ba a ce masa ɗan uba, sai a ce ɗan uwana ne, sai an jona shi jikin mamar taka don ya zama mai, don shi ma ya zama ɗan uwan an a ɗauke shi. Ai da ɗan uwan uwa da ɗan uwan uba kowa ɗan uwan ne, ba ɗan uban ba ne. Kuma ko a Hausa ta ce wani fa ɗan uba ne, to matsala ce, ana maganan hassada ne da kiyayya.
Na lura.
In an ce kai wani akwai yan uba, to matsala ne.
uba.
Amma an ka ce wani akwai yan uwantaka aka kira uwa, to ko ba dan uwan jini ba ne akwai alheri.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Subhanallah.
Shi sa Allah ya ce ku gaya musu magana mai daɗi. Abinda kuka ba su ba gado ba ne, amma sadaka ce. Wannan sadaka ɗin ku faɗi magana mai daɗi. Yaran ma kana da aya akan wannan ko mu ce?
قول معروف و قول معروف.
La tubtilu sadaqatikum ko?
Okay.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Fa mathaluhu.
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Aya ta farko: ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Aya ta nawa a Bakara? Banda da 50, 260 da dai ba na nawa da huɗu. Allah ya maka albarka. Aya ta 264. Wannan ta hana a yi sadaka ne kuma a yi bakar magana, sai dai a yi magana mai daɗi. Sai ta biyu.
Ita ma wannan ɗin kaman za ta shiga ko wanda
Sai kuma sai ba damuwa.
Okay.
Sai kuma ta biyu, ai misali ne a rama yana son ba shi dama ya kara karowa. Sai ta biyu cikin Suratul Isra, wai ba a rasa nono a riga. Suratul Isra aya ta nawa? Aya ta 28. Allah ya muku albarka. Waɗannan duka misalai ne, ba lokacin tafsirin su ke bayyana cewa ko da an yi sadaka da aka yi wa waɗannan 'yan uwan mamaci ko wasu bare, to ba a ma mummunan magana, ana magana ce mai kyau. Sannan akwai wata fa'ida ilmiya a nan muhimmiya. Da Allah ya ce farzuquhum minhu, sai ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa.
Ku azurta su daga ɗan abin da ya saura na gadon, kuma su magana mai kyau. Akwai al-ihsan alfi'ili, akwai al-ihsan alƙauli. Kaga farzuquhum, ku ba su ɗan kuɗi, wannan ihsani ne na aiki, ihsani ne mali na dukiya. Amma wa ƙulu kuma ihsanun ne ƙauli na magana. Shi yasa a duk aikin alheri ka riƙa haɗa magana da aiki, ka riƙa haɗa me magana da aiki. Kar ka zauna kullum babban ka da ni wallahi ina son babban nan na ni wallahi babban nan na son sa, baka taba saya man ragon layya ba, kana da hali. Azumi baka bashi ko kwanan shinkafa ɗaya ba, baka damu da iyalansa ba, sai tsabar cika baki kana son babban ka. To ai ba gaskiya ne kana son sa ba. Sai dai in baka da hali, shi yana da hali, ko baffanin sun yi yawa bai isa kan wani ba. Amma faɗa da baki baya wadatarwa sai da aiki. Shi yasa Allah ya ce ku azurta su. Kaga wannan a aikace ne, ga kuɗin ku riƙe, sannan da baki kuma sai ku yi. Kuma sanda aka fara gabatarwa yi da aiki gabannin da bakin. Sai a ɗauka a ce wane ya rasu, wanku ne, uwa ɗaya ba ɗaya, ku yi haƙuri. A tsarin Allah ba ku da rabo a gadon, amma wannan ɗan abun transport money ɗin an ce a baku. Wannan kuma bai hana kuma fa a yadda na faɗa ne wantaka a samu wani ɓangaren uwar bai son ka, wani ɓangaren uba yana son ka, yana iya faruwa. Amma shari'a tana magana akan abun da ya fi yawan aukuwa ne. Yawan aukuwa ɗin shine abin da muka yi bayani a farko, nadir jiddan, amma in real situation sau wani lokaci ana iya samun wani ɗan uba ne amma yana tsananin ƙaunar ka, zai biya kuɗin ‘ya'yanka kuɗin makaranta, zai baka gidan zama ka zauna, in baka da magani zai baka, duk time da kake damuwa zai taimaka maka. Mai iya wani ɗan uban ya maka, wani ɗan uwan bai maka ba. So in shari'a ta yi magana, tana magana akan majority ne, amma baya hana a samu exceptional cases ɗaya biyu da ke nuna koma bayan haka. Kuma yadda shi ɗan uwan naka haka ya faru, mafhum, aka ba wa 'ya'yanka gado maza da mata da iyaye da iyalai, shi bai samu ba, to shi ma haka zai je ya auri wata, a zo a ba shi gadonta a wani hali, a hana yayunta uwa ɗaya uba ɗaya gadon saboda tana da 'ya'ya sun sha makance. To shine kuma adalcin shari'a. Shi wan Usainin naka da ya rasa ko Hassan ɗin, akwai kuma randa zai je auri wata ya ci gadonta, ya kuma hana 'yan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya gado dalilin shi da 'ya'yansa. Kaga shi ne adalcin shari'a. In a wani wuri ka rasa, to yadda aka maka a wani wuri aka yi blocking ɗinka, to kai ma ka je ka yi blocking wasu a wani wuri. Shi kenan an yi 1-1 kenan, an yi draw ko? Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Don haka bayarwan ulul qurba, makusanta, yayunka, kannanka, maza da mata da ba su da gadon ka, ana iya ɗaukan wani abu a ba su an zo raba gado. In dukiyar na da yawa, ana iya ɗaukan miliyan 5 5, 10 10 a ba su saboda su rasa dan uwa. Me asara? Ɗanka ya ci gadon miliyan 50 a dukiyarka, wanka uwa ɗaya uba ɗaya an bashi miliyan 5, ka yi asara? Ba ka yi ba. Amma wannan idan za a ɗan ƙara kuɗin, sai da kuma amincewan magada wanda ba a sha makance su biyar: uwa, uba, ɗaya, mata ko miji. Mafhum? Kuma waɗanda ake ba ulul qurba. Sai na biyu, wal yatama, marayu. Kaga a nan ma girmama maraya ne yasa marayan da ba ma dangin iya ne ko dangin baba ba, in dai ya zo jarraban gado, saboda darajar maraya, to ana ɗauka a bashi wannan kuɗin. Amma ba a ce yara ba, a ce fa gulam ba, ba a ce a, sai aka ce yatama, marayu za a bawa. Wato in an zo rabawan sai a bambance 'ya'ya da suke marayu a wurin da waɗanda ba marayu ba, sai a bawa marayu. Wanda ke da baba sai a ce to ka je gida ka ga da babanka, shikenan an gama. Wal masakin, da miskinai. Kaga miskinai su ne asali fakirai. In an kira miskini ba a kira fakiri ba, to fakirin ya shiga ciki. To fakirai da miskinai su ne talakawa waɗanda suke ba su da abincin yau balle na gobe ko na jibi. In ma akwai na yau da goben, da kame-kame ake yi. To wanda yake bayyana in akwai mai arziki da ya zo wajen shi ba a bashi. Ko da ɗan uwa ne na jini, ya zama arzikinsa na kuɗi ya fi mamaci, to shi bai da rabo a ciki. Ana ba wa miskinai ne a waɗanda suka zo ɗin. Mafhum? Kaga adalcin shari'a. Miskinai ana iya bashi.
Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗannan su ne guda uku da ake bawa 'yan uwa na jini da suke da buƙata, marayu da kuma miskinai. Malamai suka ce shi ɗan uwa na jini ɗin, idan ya nuna iya da ɗan sha'awan shi da yana son ɗan wani abu na ɗan uwansa a bashi, ko ₦1,000 ne za a bashi. Suka ce dalilin kiran ulul qurba ana iya bashi in shi ya roƙa. In har ya nema ba za ka bayar ba, za ka hana ba, amma ba za a bashi abin da ya taka kara ya karya ba. Mafhum? Tayyib, ina ga sai mu haƙura mu tsaya a wurin. Ba za mu iya shiga aya ta 9 ba. Gobe ma tashi insha Allah kan wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah.
Daga Gombe ta zo ganin ka.